To wannan ƙadiyya ta shi Sheikh Abdul Jabbar, wato abin da ya faru, dukkan mumini bai ji daɗi ba, saboda rashin jin daɗin ta fuskoki da yawa, kuma ta ɓangarorin kowane mutane. Na farko, duk wanda aka ce da shi an zagi Manzan Allah, inda mumini ne, zai ji ba daɗi, zai ji an ɓata masa rai. To kuma duk kuma wanda isan yadda aka ɗau maudu'in tun farkonsa a dangane da shi Sheikh Abdul Jabbar, shi ma ba zai ji daɗi ba, domin zai ga ba a yi masa adalci ba, kuma zai ga cewar ni a masaniyata da kes ɗin tun daga farkonsa, saboda ina da wani bidiyo da wani babban jami'in gwamnati ya turo mu, yake cewa ya kamata in yi magana da wasu manyan mutane a Kano don su shigo, ga wata masifa da take nema ta faru. A bidiyon na abin da yake ciki, tattaruwa ce ta wasu mutane, gungun mutane, an ce wai malamai ne, suna cewa a kashe Malam Abdul Jabbar, sai an kashe shi, kaza kaza kaza, wanda har a wannan lokaci aka samu wasu sun je sun an kai jefa-jefa a makarantarsa da masallacinsa. To martanin da na mayarwa da shi wannan jami'in gwamnati, sai nake cewa, to ai ranka daɗe, wa za a gaya wa a Kano da ya wuce ku, tun da yanzu ku ne kuke kan madafin iko? Na ce abin da nake gani, shawarata, ya kamata ku zauna da Malam Abdul Jabbar da farko, ku zauna da duk ɓangarorin. Sai ce amma ku fara zama da Malam Abdul Jabbar, tunda har malamai suna muku korafin a kansa. Ku zauna da shi da ku sanar da shi a matsayin ku na jami'an gwamnati wanda Allah ya ɗora muku alhakin al'ummar Kano duka. Ku ce, malam, malamai na korafi a kanka da saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ya gaya muku dalilin me manufarsa na yin wannan karatu, kuma abubuwan da yake faɗa me hujjarsa a kai. Idan kun zauna da shi, abin da ya baku amsa, sai ku dawo ku zauna da wannan ɓangaren, ku ce to korafin da kuka yi, mun zauna da Malam Abdul ga abin da ya ce. Na ce idan bayan an wannan, in kun ga hali yayi, sai ku haɗa su kuma wuri guda a zauna. Sai na ce amma ina ba da shawara gwamnati ta jawo kowane ɓangare kunne, daga yau kada wani ya kuma zagin wani, a janye maganar zagi, dan sa cewa a kashe shi, tsinanne, kaza kaza, to bai kamata a yi haka ba. Na ba shi wannan shawara a rubuce, har yanzu wannan shawara tana na a cikin shafina na WhatsApp da na tura masa a kan shafinsa. So saboda haka kaga tun farko idan da gwamnati ta so adalci, to da wannan shawara da na bayar, ya kamata shi wannan jami'in gwamnati ya gabatarwa da gwamna ga abin da ke faruwa, amma ga wata shawara da na samu, me ka gani? Ya mai girma gwamna ba shi dama ya ce a je a zauna, ku je ko tura ku ko ku gayyato Malam Jabbar. Sannan ma abin duk bai fito haka ya zafi ba, sai ku zauna da shi, tunda a cikin jami'an gwamnati na akwai malamai, su ce to malam, mu abu kaza da kaza da ke faɗa muke so ka janye, ka daina yi. Shikenan, kaga an kai maganar ƙarshe, an samu maslaha. To amma ni ban ji an yi wani abu daga cikin wannan ba, sai kawai lokacin da aka ce kwatsam an rufe masallacin Malam Abu Jabbar kuma an hana shi wa'azi. To a inda nake cewa ba a yi masa adalci ba, tun lokacin da aka zo malamai suka je suka kai ƙara gaban shi gwamna cewa ga abubuwan da Malam Jabbar ya faɗa. Gwamna, mai girma gwamna, ya tashi gaban mutane yana cewa ai mu ba za mu ƙyale shi ba, haka aka bar wani a wani waje ya girma har ya gagari mutane, yanzu mu ba za mu ƙyale wannan ya girma ba. Kenan daga karɓar ƙara hukunci ya sauka akan Malam Abdul Jabbar.
Ba tare da an bi matakai ba na.
Wannan shi ya nuna cewa ba a yi adalci ba. Ba wai don Malam Abdul Jabbar ya ce a yi masa adalci, ni ba wannan nake kallo ba. A matsayin amanar da Allah ya ɗora wa shi gwamna Wadda manzan Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Na'am.
Ya kamata gwamna ya ji tsoron Allah. Duk abin da ake yi fa za a ƙare, kuma mutum shi kaɗai zai shiga kabari. Allah zai tambaye shi ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal marrat. Kun zo mana kai kaɗai, ka zo kamar yadda muka tura ka kai kaɗai a cikin mahaifiyarka. To ka zo yau daga kai sai aikinka. Ba uwa, ba uba, ba ɗa, ba mace, ba 'yan uwa, ba abokai, babu wani dogarai, ba kai kaɗai ne sai abin da kai. Kuma duk abin da wani haƙƙinsa ya hau kai sai Allah ya tuhume ka. To ya kamata ya gwamna ya tsaya shi kaɗai ya yi tunani, ya ji tsoron Allah, kar ya duba maganar da wasu suke faɗa. Kamar yadda ya san yau da yake mulkin nan Allah ne ya bashi, in duk duniya ta tare ta ce ba zai hau ba, wallahi tallahi sai ya hau. Kuma in Allah bai bashi ba, duk duniya sun tare ba su yi su dora shi ba.
Tura shi ba.
To ya tuna da wannan Allah da ya bashi mulkin nan, ya ji tsoron Allah, domin in ya je ya ce gwamna me isa kai kaza ko me mataki ka ɗauka kan Abdul Jabbar, ya zama baka da amsar rashin adalci a kai.
Cewa.
Ya kamata ya adalci, ya duba Allah.